Za mu janye daga yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka, muddin idan Isra'ila ta ci gaba da keta yarjejeniyar ta hanyar kai hare-hare a ƙasar Lebanon. Barazanar Iran kenan ga Amurka kan yarjejeniyar dakatar da hare-hare na wucin gadi a yaƙin da suke gwabzawa da Isra'ila da Amurkar. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ruwaito wata majiya mai tushe ta tabbatar da cewa Iran na ganin hare-haren Isra'ila a Lebanon a matsayin karya yarjejeniyar tsagaita wutar. Wannan barazana na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun rahotannin ci gaba da hare-haren Isra'ila a Lebanon duk da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran, lamarin da ya janyo saɓani kan ko yarjejeniyar ta shafi Lebanon ko a'a. Wannan rikici tsakanin manyan ƙasashen na duniya, rahotanni sun sha nuna irin tasirin da ya yi kan tattalin arzikin ƙasashe masu yawa, kasancewar Iran mai mallakar mashigar Hormuz da ake jigilar man fetur a duniya. Jaridar New York Post ta ce ana dai fargabar idan wannan rikici ya ci gaba, zai iya janyo rushewar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, tare da ƙara dagula lamuran tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.